الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar Asabar wadda ta yi daidai da 22 ga watan 10 shekara 2022 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka, yau ma kuma muna tafi da shirin nan mai dogon zango mai taken Na Nesa Albishirinku. Kuma shiri ne da ya karkata dangane da al'umma da suke ƙaunar addinin musulunci, wasu kuma suna nesa da inda al'umman musulmi 'yan uwansu suke. Shi yasa suke ta aiko da tambayoyi iri-iri, mai hukuncin kaza, mai hukuncin kaza. Muka ce to bari mu ɗauki shiri mai dogon zango wanda za mu riƙa yin sati 10 inda rai da lafiya muna sakin shiri, sannan mu je hutu, bayan mun dawo kuma mu ƙara sakin wata 10. Yanzu muna cikin zango na ɗaya, yau za mu yi kashi na 7. Kuma mun fara ne da wato yadda addinin musulunci yake da manufofi masu kyau. Muka kawo manufofi guda 10. Na farko, addinin musulunci yana da manufa ta kare rayukan al'umma. Sai muka yi magana akan manufa ta biyu a cikin kashi na biyu, shine kare lafiya al'umma. Na uku, muka ce addinin musulunci ya tanadi kare hankula na al'umma. Na huɗu, muka yi magana kan cewa addinin musulunci ya tanadi kare mutuncin al'umma. A shirin da muka yi na biyar, muka yi magana kan addinin musulunci ya tanadi kare dukiyoyin al'umma. Shirin da muka yi na shida, muka ce addinin musulunci ya tanadi kare haƙƙin masu rauni. To yau kuma za mu yi magana kan shi mai raunin, kada dalilin yana da rauni ya je ya ba da tausayi kan yana so ya anshe haƙƙin wani, ashe ba nashi ba ne. Jama'a kuma duk su ji tausan shi saboda raunin shi. Shi yasa addinin musulunci sai ya tanadi shaida cewa duk wanda ya da'awa haƙƙin wani, duk wanda ya da'awa haƙƙin shi a hannun wani, to sai ya kawo shaida a yadda. Ko ka je ka ce wani ya ci ma mutunci, ko ya ci ma dukiya, ko ya tauye ma wani haƙƙi, to addinin musulunci ya ce kada a ƙwaci wannan haƙƙin sai an nemo shaida. Wannan shi ma adalci ne irin na addinin musulunci, ya ce ba a shari'a sai da shaida. Idan ma ka sake kai ma wani ƙazahi kan mutuncin shi, kaga nan ba kuɗin shi ba ne zaka anso ma, mutuncin shi ne. To idan baka zo da shaida ba, sai Allah ce sai an ma bulala. Wallati yatina alfahishata min nisaikum.
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم.
Idan ka samu wasu mata kawai ka ce sun yi wato alfasha, ka ce wata mata ta nemi wata mata ya uwarta, masu maɗigo kenan, sai Allah ce ku kawo shaidu huɗu sannan a tabbatar da wannan magana. Sannan wallazani yatiyani haminkum, ita ma in ka kawo aka ce sai ka kawo shaida. Haka nan ka ce wani yayi zina, shi ma sai ka kawo shaida. Sannan ina bin wane kaza, shi ma sai ka zo da shaida, ina rubutun da kuka yi. Kenan adalcin addinin musulunci, dan kada wani ya kwata ma wani haƙƙi, kada wani ya je ya haɗaka kawai ya je ya ce yana bin wane kaza, sai Allah ce sai an kawo shaida. Sai Allah ce ita kuma shaida, adalcin addinin musulunci ya ce ko da mahaifiyarka ko mahaifinka ko wani ɗan uwanka ke da laifi, in ka je kotu ka faɗi. Kuma ko da kai ke da laifin. Ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qist.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين.
Allah ce ya ku masu imani, kunu qawwamina bil qist shuhada lillahi, ku je ku tsaye da shaida tsakaninku ga Allah, walau ala anfusikum, ko da akan kawunan ku abun yake. Aka je kotu ana cewa ka mari wani, ana cewa to a kira shaida, ina shaidu? Dan haka yanzu ba wata magana sai an kawo shaida. Sai ka daga hannu ka ce alkali ina da magana. In alkali ya baka dama ka ce ba sai an nemo shaida ba, ni na mare shi, haushi ya bani. Amma maganan mari tabbas na mare shi, ni na kuma ware mare shi. Amma ga abin da ya faru. Saboda haka a nan ma sai ka fi samun sauƙi na shari'a, saboda baka wahalar da shari'a ba. Sai Allah ce awil walidaini, ko kuma uwa da uba. A ce kawai rai ya ɓaci mahaifiyarka ta mulka ma wata muciya suna sanwa. To in aka je kotu, in dai gabanka ne ka faɗi gaskiya, ka ce ku tsaya tsakani ga Allah, gabana mama ta rido muciya ta tiƙa ma wannan baiwa Allah. In ya so kai haƙuri da tsinuwar da mutane za su yi taimaka, ba abin da za ta yi ma, gaskiya ka faɗi. Iyaka da an kama mamako aka ɗaure, kai kuma tafi neman kuɗin beli.
Kakka yadda kai ƙarya wai dan mamaka ce, faɗi gaskiya.
Allah ya saka da alkhairi.
Eh, wasu za su yi ta cewa ai wannan ba zai albarka ba, yau wanda ya sa aka ɗaure uwar shi, rabi da su.
Gaskiya. Tabbas.
Saboda haka gaskiya ta yi kowa a duniya. Ka faɗi gaskiya. Sai Allah ce in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima. Nan kuma an kawo maganan mawadaci, ta yi wani alhaji ne duk ɗawainiyar ku shi ke ɗauka. In babanka ya samu wata matsala ko mahaifiyarka ko kai kanka, komi naku da shi ke ɗaukar ɗawainiya, sai dai kawai ya faɗi ko nawa ne a ya maku transfer. Kawai nan sai aka kama alhaji ashe shi ya ɓallo ta. Kuma kai kana da masaniya. Don aka je faɗi gaskiya kawai. Ka ce to gaskiya ni dai gabana wannan abu tsakanin da Allah alhaji kaji kaji abin da. In ya so ko tuka shi kake daga nan ka bashi kiɗin in ma ya zuciya.
Shikenan.
Allah zai tsaya maka.
Insha Allah.
Saboda haka gaskiya ta yi kowa, kakkai sharri. Au fakirin ko kuma matalauci ne bai da shi, ashe mara hali ne. Kai kuma kana tausayin ƴaƴan shi da matar shi, kuma kai ne shaida kan in ka faɗi wannan magana yadda abin da yake ɗaure shi za a yi. To kuma in an ɗaure shi, shi ran nan yake hita ya nemo ma ƴaƴan shi da iyalin shi, kila ma shi ke ci da uwayen shi, kuma ya ɓallo ta. To wannan tausayi kai ya kama ka kai ƙarya. Ka faɗi gaskiya daga nan a kama shi a ciki da shi. In Allah hore ma abin taimakawa, ku ci gaba da taimaka ma iyalin har Allah ya hiddo shi. Amma kar ka yadda kai sharri. Kuma ta yiwu a kira ka shaida kan wani abu, kai kuma baka so ka sa kanka cikin wannan magana. Kila baka da 2,000, sai wani rikici na miliyan 10, kuma kana da masaniya kan magana, aka kira ka shaida ka ce ni ba zan taɓa yadda in je shiga maganar miliyan 10 ni da 2,000 duniya ban da ita ba. Sai Allah ce kul wala ya bashu hada.
ولا يأب الشهداء إذا ما دعوا.
Allah ce shaidu da Allah kas su ki zuwa ba da shaida in an kira su, domin akwai wani da za a je a jefa cikin wata matsala dalilin rashin shaida, kuma yana da gaskiya, kuma kai ka san yadda abin nan yake, kuma in aka rasa shaida ɗaure shi za a yi, ka ce ciren shi, ce ka faɗi gaskiya. Saboda haka ka ji daga cikin abubuwan addinin musulunci ya tanadi hana yanke hukunci sai akwai shaida tabbatatta don ka a cutar da wani da baya da haƙƙi. Nan yana daga cikin kare mutunci na al'umma da addinin musulunci ke yi. Saboda haka daga cikin abubuwan da muka kawo, sati mai zuwa kuma za a ji wani shirin insha Allahu ta'ala na takwas ke tafe kenan rana ta yau. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar Asabar 29 ga watan 10 shekara 2022 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka, kuma yau ma muna tafe da shirin nan mai dogon zango mai taken Na Nesa Albishirinku. Shiri ne da yake kunshe da tambayoyi na al'umma da suke turowa daga ƙasashen duniya, suke tambayan meye hukuncin kaza a addinin musulunci, domin wasu suna ƙasashen da ba ƙasashen musulmi ba ne, amma da'awa ta kai masu ta hanyar intanet. Muka ce to maimakon tambaya bari mu yi wannan shiri mai dogon zango wanda za a bi ɗaya bayan ɗaya cewa ya ake shiga musulunci, kuma menene manufofin addinin musulunci, kuma yaya ake ibadu, kowace ibada a addinin musulunci. Shi yasa muka ɗauki shirin ba mu mai limit ba cewa goma goma za mu riƙa saki. Idan muka yi sati 10 bi iznillahi ta'ala sai mu tafi hutu, bayan mun hutu kuma mu dawo. Don haka yanzu muna cikin zango na ɗaya. A zango na ɗayan nan za mu hau kashi na takwas yau. Kashi na takwas ɗin nan daga cikin manufofi ne guda 10 da za mu kawo na addinin musulunci. Manufar farko, musulunci yana da manufa ta kare rayukan al'umma. Mun yi shiri na ɗaya akan haka. Shirinmu na biyu ya yi magana ne kan kare lafiyar al'umma. Shiri na uku mun yi magana kan kare hankulan al'umma. Shiri na huɗu mun yi magana kan kare mutuncin al'umma. Shiri na biyar mun yi magana kan kare dukiyoyin al'umma. Shiri na shida mun yi magana kan kare haƙƙin masu rauni daga cikin al'umma. Shiri na bakwai mun yi magana kan lizimta shaida ga duk wanda ya nemi haƙƙin shi akan wani, sai ya kawo shaida don kai ya cutar da wancan. Yau kuma na takwas yana magana ne kan adalci hatta zuwa ga maƙiyinka. Wannan ƙarshen adalci kenan. Me yasa aka ce maƙiyinka kai mai adalci? Saboda shine kusa da zaka ƙima adalci dalilin ƙiyayyarku. An ɗauko maƙiyi ne don a nuna maka wajibi ne kai ma kowa adalci, domin maƙiyi shine yana ma sharri amma Allah ce kai mai adalci. Domin shi adalci yana shiga hatta ko ina. Ko faɗa ake, cikin faɗa ma akwai adalci. Ai akwai abin da kuna faɗa da mutum, Amma da kari da wani ƙarfe sai a ce kai mahaukaci ne. Waɗanne amma cikin waɗan ana so ka sa adalci cikin waɗan. Ka yi amfani da irin su mari, su dunguri, su wani dai ɗan icce icce haka, amma kana ɗauko wani abu mai kashewa za a ce kai mahaukaci ne. Kenan adalci ana so ya shiga cikin ko'ina. Hatta magana kuke yi da mutum, akwai limit na magana, tun da kaza ya gaya ma, to akwai abin da bai kamata kai ka gaya mai abin da ya lunka wannan sau 10 ba. Kila ya taɓa tafka wani abin kunya, sai wata gardama ta tada ku kan ta harɗe ku kan canji. To bai kamata ka ɗauko wani kila ya taɓa yin wani cikin shege tuntuni har ma ya tuba, wannan magana ta wuce. Kawai dalilin wata ƴar gardama ta canji sai ka ce ba kai ne ka taɓa yin kaza ba. Wannan cikin gardama ba, cikin tanka in tanka ba ka sa adalci ba. To nan addinin musulunci sai ya ce hatta maƙiyi ana so kai mashi adalci. Allah ce wala yajrimannakum shana'an.
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Allah ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin, shana'anu qaumin, kiyayya da wasu mutane. Wala yajrimannakum, katta ɗebe ku, ala Allah ta'dilu, akan ku kin adalci. Sai Allah ce i'dilu, ku yi adalci. Huwa aqrabu littaqwa, shi yafi kusa da tsoron Allah. Kenan addinin musulunci akwai son zaman lafiya. Nan wa cewa ya maƙiyi ma yi mashi adalci. To ina ga masoyi, ina ga ɗan duniya duka lebur wanda bai taka ba, bai zudda ba, ba maraba ba alatsi ne, ba yabo ba fallasa, shiru kamar kare ya taka sisi. Ai akwai irin su wanda shi indan shi har abada ba a yaba ka kuma ba a zagin ka. To nan maƙiyi ma Allah ce yi mashi adalci, ina ga wani ɗan duniya duka lebur wanda ya shiru bai ce komai ba. Kaga kenan ba magana ma wanda kuke aqida da yake magana ba. Allah ya ce kai ma kowa adalci ne. Wa iza qultum
وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى.
Allah ce in za ku yi magana ku yi adalci, kuma wannan abun koda zai taɓa wani wanda ya zama makusancinka ne, to ka yi adalci koda makusancinka ne ya kuskure. Shine ma'ana walau kana za qurba, koda kuskuren yana kan wani makusancinka. Ga wani nan shi kuma makiyinka ne, amma ran nan ta kama shi ke da gaskiya, amma ya maku sharre-sharre iri-iri matsayin ku na muminai, yayi abubuwan da ba daidai ba. Ran nan sai ta kama a wannan matsalai kuma nan shi ke da gaskiya. Nan kuma dan uwanka wanda dan uwa ne na jini, ga ƴan uwantaka ta addini, ran nan shi ya kuskure. Sai ake so kai adalci, kai magana akan abun, kai ne shaida. Sai Allah ce to ran nan zancen wani sharri da ya taɓa yi maku wannan aje shi gehe. Dan yanzu idan kai mai sharri saboda sharrin da ya taɓa yi, to sunan ka masharranci, shi ma masharranci, kun koma a layin ku ɗaya. Ba ku samu bambanci tsakanin kai da shi ba. Saboda haka addinin musulunci ya zo da tsare-tsare na zaman lafiya. In Allah ya kai mu gaba sati mai zuwa kuma za ku ji mu kan manufa ta tara cikin wannan kashi na ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.